Masjur yana nufin almamlu, abin da yake a ciki, kamar yadda Ibn Jarir ya zaɓi wannan fassara. Ya ce wa ƙalar Hassan, kalmar tusjaru ko tasjuru, tusjaru albihar hatta yadhhaba ma'uha fala yabqa fiha qatra. A ranar tashin alkiyama Allah zai sa koguna su kama da wuta gaba ɗaya. Wutan zai ƙone ruwan sai ya zama babu ɗigon ruwa ko ɗaya. Yana cikin tashin hankalin da bawa zai gamu da shi shine ya ga kogi ya kama da wuta, ya yi ta ci, wutar ta yi ta ci, sai ta cinye ruwan gabaki ɗaya, hatta la yabqa fiha qatara, ko ɗigo ɗaya. Duk wani kogi da wani kududdufi da wani teku da ka sani ba za a samu ɗigon ruwa ko ɗaya ba. Inna lillahi, Allah ya mana afuwa. Ai ƙwarai ko da gaske akwai abin tsoro, akwai abin tashin hankali. Allah ya mana afuwa sai ya Allah. Shi sa mutuwa da kake gani ana cewa mutuwa, wani ya mutu ya mutu, wallahi wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Mutum ya hau hanyar da zai je ya ga waɗannan abubuwan kenan. Shi kenan babban abin da bawa zai yawaita yi shine ya rinƙa roƙon Allah ya sa ya cika da imani. Kada a kuskure mutum ya koma wajen Allah ba shi da imani. Labarin ba shi da kyau, abun bayi da daɗi, munin abun ya isa wallahi. Shi ne kuma haɗarin mutum ya zauna a wannan duniyar bai shirya ba, mutuwa ta zo ta yi masa ba aune ba tsammani. Ya rabbi sallim, ya rabbi sallim, Allah karfa mana asiri. Wajen kalmar tusjarun din ake so a yi mana fassara. Mujahid yake cewa kalmar alatnahum, ma alatnahum min amalihim min shay, ay ma naqasnahum. Allah yana faɗa a kiyama ba za mu tauye wa mutane aikinsu ba. Duk wanda ya mutu yana aikata wani aiki to ba za a rage shi da komai ba. Allah baya zalunci. In ka tafi da 20 20 za ka gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In ka tafi da 100 100 za ka gani, in ko ka je da biyu to biyu ne za ka gani. Wala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zaluntar kowa. Da ka ana fa shaida ma in za ka yi aiki ka yi aiki. Allah baya tauye wa bawa aikinsa. Ka yi taru ka tara, kamar yadda a nan duniya idan kana so sai ka tara ka tara kai ta tarawa. Sai kalmar tamur, tamur ana nufin tadur, tadur. Ko tafiyan abu. Wani mawaƙi yake cewa al'asha ka anna mishyataha min baiti jaratiha mawru sahabati la raisun wala ajalu. Ka anna mishyataha min baiti jaratiha mawru sahaba, mawru as-sahaba, mawr daur kenan, kamar tafiyarta daga gidan makotanta, yana yaban wata mace ce, kamar yadda girgije yake tafiya, la raisun wala ajal. Sai kalmar ahlamuhum, ana nufin ahlam, ana nufin al'uqul, Hankula, an gane ko? Yawwa, al-ihtilam mafarki, ana ganin wanda ya shekaru ya fara yin mafarki na balaga to hankali ya zo masa, an gane ko? Kenan zai zama mukallaf. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha. Ibn Abbas ya ce albar ana nufin al-latif, kalmar albarru ana nufin al-latif, albarru rahim sunan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sai kisafan shine qita'an, wani yankin abu, wani gutsiran abu, ko ka ce kisafan ko kisfan. Akwai masu karanta shi bisukuni ala tauhidi, jam'insa zai zama aksaf kenan da kusuf. Akwai kisafan bil fathi, wasu na cewa kira'a ce shazza, wasu ma suna inkarinta, amma Abul Baqa ya tabbatar da ita cewa akwai ta. Sai almanun, raibal manun, almautu, almanun ana nufin almaut, mutuwa. Wa qala ghayruhu, wani Ibn Abbas ya ce yatanaza'una yata'atawna, a kiyama kenan za su rinka yin jayayya su abokanan juna, julasa'uhum, wato yatajazabu wa tajazabu ba'dhum ba'dan, wa tajazaba ba'dhum ba'dan. La yatanaza'una, ai ba za a yi jayayya ba a ranar tashi alƙiyama. Yatanaza'una suna jayayya, la yatanaza'una ba sa jayayya. Na malam.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة قالت: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أشتكي، فقال: طوفي من وراء الناس وأنت راكبة. فطفت ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي إلى جنب البيت يقرأ والطور وكتاب مسطور.
Hadisin Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi daga Malik, Imamu Malik kenan rahimahullah, daga Muhammad ibn Abdurrahman ibn Naufal, wannan yatimu Urwa kenan, daga Urwa ibn Zubair, daga Zainab a yar gidan Abi Salama, daga Ummu Salama Ummul Mu'minina, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tace shakautu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anni ashtaki, na kai kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ni ban da lafiya, ba ta da lafiya, ba za ta iya yin dawafi ba, ba ta da lafiya, ba za ta iya yin a dawafi ba. Ta gaya mijinta Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, ba za ta iya takawa da kafarta ta tafiya ba. Sai manzo Allah ya ce da ita dufi min wara'in nas wa anti rakiba, ki nemi abun hawa, ki hau abun hawa, ki dawafi ta baya bayan mutane, ba ta gindin ɗakin Ka'aba ba. Kaga wannan akwai suturta mace a ciki, akwai suturta mace a ciki. Sannan kuma wannan yana nuna cewa duk wanda ya zo yin dawafi yana da larura, to kai ce zai shiga tsakiya ko ya ce zai bi gindin ɗakin Ka'aba saboda cinkoso, sai ya bi ta baya-baya. Kuma yanzu ɗin ma za ku ga hukumar masallacin harami masu larura za ku ga ana sa suna yin dawafi ta gefe gefe gefe. Yanzu an samu ci gaba ma, an yi musu motoci nasu a sama, za ga mutum yana zaune zai hau 'yar mota yana remotin ɗinta, yana dannawa a hannunsa yana yin dawafinsa. Da electric mota kenan, da tura mutum ake a keke, har yanzu ma ana turawa wanda yake da larura, don akwai wanda ba zai iya tafiya daga nan zuwa ƙarshen masallacin nan ba.
To sai aka yi, malamai suka ba da fatawa ba laifi idan an yi wani mashin ko wata mota da mutum zai rinka yin dawafi da sa'ayi, ya hau abin hawa. Kenan halal ne a yi dawafi a kan abin hawa,
Saboda hadisi ya tabbata.
saboda ga hadisin annabi ne ya ce dufi min wara'in nas wa anti rakiba. To kai ma in kana da ciwon kafa, kana da larura, ka ga ba za ka iya ba, ka je ka yanki rasit kawai su baka yar motar da za ka hau ko mashin kai dawafinka, kuma ladan ku ɗaya da wanda ya da kafa, saboda ai baka da lafiya ne, kana da larura. Ta ce fatuftu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, sai na yi dawafina a lokacin annabi yana yin sallah ila jambil baitil haram kenan, yana gefen ɗakin Allah, yana kallon ɗakin Allah. Ya qara'u bit-turi, yana karanta wa tur wa kitabin mastur. Ta ce na ji shi yana karantawa. Wannan hadisin ya gabata a cikin bayani akan suratul Hajj da sauransu. To kuma wannan yana nuna ashe sahabbai suna riƙe irin surori da annabi yake karanta. Sannan abu na biyu, wannan dalili ne da yake nuna halaccin liman yana sallah ya ɗaga sauti, halaccin liman ya ɗaga sautin karatu. Ka san wasu suna cewa a ariya ne, a bai halatta ba, ya za a zo a ce karatun sallah a sa lasfika liman yana yi da ƙarfi ana ji. Wannan fahimtar kuskure ce, kuskure ne. Tunda yanzu ka duba cewa ya dufi min wara'in nasu wa anti rakiba, ki dawafi ta baya bayan mutane
Kina kan abin hawa.
kina kan abin hawa, kuma ta jiyo karatun annabi yana karatu da magariba, kuma ta kiyaye wace sura ne.
Wata ji karatun sai na karatu. Har ta kiyaye wata sura ce.
Akwai hadisi ma sahabbai, wani daga cikin sahabbai ko wata suke cewa ban haddace wa dur ba sai a wato a kunne na da yawan karanta wa dur da manzon Allah yake yi a sallar magariba. To kaga kenan yana yi yana daga sauti ne. To amma sai ka ji mutum yana bayani a wannan riya ne, a wannan bai halatta ba, bid'a ce. Da haka wasu idan za a yi sallah sai su kashe loudspeaker, sai liman ya tafafata shi kaɗai. To shi karatun Ƙur'ani a sallah daga cikin manufar yinsa a ji shi, ai akwai buƙatar a tasirantu da abin da yake karantawa, ma mu su ji. Me yasa aka ce a rinka bibiya, a rinka tuna Allah, a rinka tuna abin da Allah yake faɗa? Inda ba a ji, ya za a tuna? In ba ka ji ma wani tunani za ka mai na duniya yi. So wannan shine fiqihu, ana gane abu na shari'a idan an karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'a, za a takura wa mutane, ai wannan takura makota ne, a'a takura. To duk makocin da bai zai ji Qur'ani ba, me amfanin shi?
Eh, sallah ba.
Bai zai zo sallar ba shi. Sannan kuma kar ku manta da falalar cewa duk inda ake karanta Alƙur'ani ba albarka yana sauka ba. To ko ba kwa son albarka sauka unguwarku? Ba kwa so. Kuma masu irin wannan abun fa sai ga wani zai zo biki, zai zo sai kwana yana kiɗa, shi bai laifi ba.
Shi ne laifi ba.
Yanzu gidan kaɗe-kaɗe da gidajen kallo a cikin unguwanni ake yin su, shi wannan ba matsala. Wanda baya so ya ji Ƙur'ani kaga sai ya ja windansa sai ya rufe. Amma dai Ƙur'ani duk inda ake karanta shi sauƙi ne. Na'am, ba za a takura mutane a tilasta musu a ce dole dole sai sun ji ba, amma dai a sani akwai alheri, akwai albarka lokacin da mutum yake sauraron Alƙur'ani. Da haka wannan hadisi yana nuna mana annabi ya ɗaga sauti a matsayinsa na liman wajen karatun sallah, kuma har ma mace da take ɗawafi tana can nesa ta jiyo shi. Kaga babu speaker a lokacin, kenan da ƙarfi yake.
Kuma hadisi na gaba ya tabbatar mana idan annabi yana sallah in ya ce wala dallin, ba suna cewa amin ba, to idan baya yi da ƙarfi ya za a yi na sahun baya ya je ya ce amin. Da ka tsanantawa kai ne da takurawa ba tare da wani dalili karɓaɓɓe ba, da kuma bin ra'ayi da son zuciyar mutum akan cewa kada a kunna alƙur'ani ko kada a ji alƙur'ani ana karanta shi. Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Mu je malam.
قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثوني عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ في المغرب بالطور، فلما بلغ هذه الآية أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم إنهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. قال كاد قلبي أن يطير. قال قال سفيان أما أنا فإنما سمعت الزهري يحدث عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور ولم أسمعه زاد الذي قالوا لي.
Hadisin al-Humaydi shine Abdullahi bin Zubair al-Humaydi ya ce Sufyan shine malamin sa, shine Sufyan ibn Uyayna al-Imam. Qala haddathani ashabi kenan ko haddathuni, sun gaya mini. Abinda yake nufi abokanan shi, sanin shi sun sanar da shi daga Zuhuri Muhammad bin Muslim kenan, daga Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im al-Qurashi an-Nawfali, daga baban shi ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fil maghribi. Ga sahabin ya ce na ji annabi yana karatu a magariba bitur, yana karanta wattur. Malam ku duba tsawon wattur, aya 48 ko 49, amma a magariba annabi yake zube ta gaba ɗaya. Mu yanzu wannan liman ya kuskure wannan in ba sa ba sai dai juya ya ga kowa ya yi gaba, ko a daina zuwa sallah masallacin, ko a ta mita a ta zaginsa ana rage masa zunubi. Mutum ya maka limanci ya maka sallah, an idar da sallah ka je ka zage shi a waje, ka tara kanka masifa. Wannan ita ce dai sunnar. Ka buɗe shafin ƙur'ani ka duba waɗur ka ganta. Wannan ban Allah ya ce tsabar yawan karanta ta da annabi yake na haddace ta. Ha, to wannan ma ashe yana nuna ana so liman ya rinka karantawa da ƙarfi har wani ya ji. Yanzu yara za ga sun haddace wasu ayoyi, me yasa? Saboda limamin masallaci yana yawan karanta su suna ji. Sai ga yaro in ya zo sallah ba fa islamiyya ya je ba, kawai sai ya jawo ta yi saboda yau da gobe. Yanzu wannan ba alherin Qur'ani ba ne? Alheri ne. Ya ce to na ji annabi yana karanta, har ma ya ta jawowa ma a magariba, har inda ya zo faɗin am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Wai Allah yana nufin mutane sun samu ne a bayan ƙasa ba halitta su aka yi ba? Kuna tsammanin haka kawai kuka gan ku charkwai charkwai kun fito, ko ku halitta ku aka yi? Na'am? Eh, wannan raji ne ga 'yan nature cewa ai duniya kawai da mutane kawai, mutum kawai tashi ya tarar da kansa haka kawai, ba wani Allah da ya halicci mutane. To shine Allah yake martani, am khuliqu min ghairi shay'in, haka kawai babu komai kawai, am humul khaliqun, Ba halicce su da komai ba, ko su ne masu halitta, ko su suka halicci kansu da kansu? Am humul khaliquna, mana am humul khaliquna li anfusihim, su suka halicci kansu? Kai da kace ba Allah, ya aka ga iska wai yanayi ne, ya aka dan adam yana rayuwa wai yanayi ne, nature ne. To ita nature waye ta? Nature din waye yayi ta? Allah. Tunani ne na banza. Allah ya ce am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun. Wai su suka halicci sammai da ƙasai, ba ga sama da ƙasa ana ganin ta ba? Akwai baturen da ya halitta ta? Akwai wani wanda ya halicci sammai da ƙasai? Akwai? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ko kafirai arna kafiri, Qur'ani ya ba da labari in ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, cewa suke Allah ne. A cikin suratul Luqman. Am indahum khaza'inu rabbika. Khaza'in ana nufin arziki, ko a wajen su yake ne arzikin Ubangijinka, taskokin arziki na Ubangiji nasu ne, yana wajen su. Am humul musaitirun, ko su ne masu saidara, almutasalliduna kenan alal ashiya'i, su ne suke da saidara, su ne suke da mulki akan raba dukiya a duniya. Ko ku akwai wanda yake da ikon wannan? Ko kuke juya dukkan arziki? Arzikin Allah naku ne? Khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Yace wallahi da annabi yake karanta wannan ayoyin, kada kalbi an ya tsira, wato zuciyata kamar ta tashi sama saboda hujja wato da annabi yake ta faɗa a cikin wannan aya, abinda zai nuna cewa lalle ɗan adam gajiyayye ne kuma akwai Allah shi ya halicce shi.
Tafiya ce da amsoshi su.
Tambayoyi ne da amsoshi.
Karatu ne.
To kaga wannan ma malam yana daga cikin dalilin shine buƙatuwa a shari'a liman ɗin yayi karatu a jidan yayi tasiri a zuciyar masu sallah.
Ba da ƙarfi an yi tsira.
Gashi ya faɗa ya ce zuciyata kamar ta tashi sama, kamar ta fashe. To da bai karanta mamun ya ji ba, da rufewa yayi, da bai ɗaga sauti ba, to ina zai je tasiri har a ruwaito mana. Amma mutum yana so goyi bayan wani ra'ayi na turawa ko wasu mutane marasa addini, sai ya fake da wannan ya ta suka. Wallahi wasu masallatan malam haka ake, sai a
Kawai su suke yi.
kurin sai a ku je ku yi abin kuwa ba sai an kunna ba wanda zai ji.
A biyo ladan. Su ya kabbara.
Kai shiru, liman ya ta fama, sai dai can ka ji ana Allahu akbar, baka san me yake faɗa ba saboda ra'ayi na wasu kurin. Yanzu mutane ba suna zuwa Makka, suna zuwa Madina, suna zuwa harami ba. Yanzu duba yawan jama'an nan. Me amfanin idan liman ya zo zai sallah yake karanta wasu ayoyi masu tasiri, ka ji mutane suna kuka? Kuma yanzu irin sallar tarawih ta ji, in ka ce a kashe ba za a ji ba, a haka za su zo su tsaya kawai shikenan su shiru kawai, shi liman ya ta fama shi shi kadai. He, ai anguwan nan ba mu kaɗai ba ne musulmi, ai kaza kaza kaza. Dama an haɗu mutane suna da bambanci addini, ai dole kowa ya kowa haƙuri. Su ma sun je suna buga gangunan su a coci, ba kuna haƙuri ba?
Yanzu a ƙasar nan fa aka kafa doka a wata jiha cewa duk wani sauti da za a kunna an hana, ba za a ɗaga sauti ba kwata-kwata. Gwamnan ya kafa doka ya ce da musulmi da wanda ba musulmi duk ya hana, saboda yaudara. Maƙotan mutane suna kawo kuka an takura musu an yi kaza, da haka aka kafa doka. Kaka dokan nan ta shafi huɗubar juma'a. Ba yanda za a yi liman zai huɗuba ya kunna aji, saboda an hana kunna speaker. Wani ya ce min ɗan jihar ya ce yanzu malam yawon wa'azin da muke muna tafiya mu je mu yi wa'azi wa mutane bai zai yiwu ba, kana kafa speaker za su kama ka, gwamnati ta kafa doka. Sai suka fake duka-duka arnan da suke wannan a coci guda nawa ne, cocin da a gine yake a cikin su suke a ciki. Ka taɓa ganin coci ne an sa wata lasfika a sama tana wannan? To amma sai aka ce hadda kirista hadda waye da sauransu. Ba za a yi wa'azi ba, ba za a yi huɗubar juma'a ji ba, ba za a yi wani taron karatu ba.
Kiran sallah ba
Kiran sallah fa ku kira ku ya ku, liman ya buɗe, ladan ya buɗe ta fama. Irin wannan dokoki da ake sawa yawanci ana fakewa ne da su don a cutar da addini. Mu akwai abin da addinin mu haka yake, dole bai zai yi ba sai an yi haka. Amma muna bayani ne saboda sauke hujja. Hanyoyi dubbai makiya Allah suke bi suna yakar addinin musulunci dare da rana. Ya rage ga musulmi mu kuma za mu rinka yin tunani da basira, mu rinka gane cewa fa yakar mu ake ana hana yada addinin mu. Hatta ƙasashen larabawan su ma akwai masu wannan public disturbance is public disturbance. Yanzu musulmi sai ya goyi bayan a hana kiran sallah, me zaka ci riba da shi? Sai musulmi ya goyi bayan kar a yi huɗubar juma'a ji, me zaka karu da shi? Sai musulmi ya goyi bayan wa'azi da ake zuwa a daina zuwa ana kunna mutane lasfika ana wa'azi, me zaka karu da shi? Ba dai wannan duniyar ba ce, kwana nawa zaka yi a cikinta? Ai kana ga an takura ma ne ko akwai gurin takura? In ka shiga kabarin ka zaka gane takura kam. Ya kamata mu zama wayayyu, mu rinka fahimta. Kuma shi hadisi ana karanta shi ne don a yi aiki da shi. Kuma ɗan adam fa bai da wani zaɓi in ban da zaɓin Allah da zaɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah ya shine mai kyau, ba ra'ayin wancan da wancan ba. Kawai mu mun yadda in dai manzon Allah ya yi wallahi mai kyau ne,
Ƙarshen ya zo mana ƙarshen kyan
iya ƙarshen kyau, kuma za mu yi koyi da shi. Kuma ko da wani ya ce an takura wa wani, in dai annabi ya yi, in dai manzon Allah ya yi, kuma ya rayu da mutane kuma ya yi wannan abun, to tunda manzon Allah bai fahimce shi a matsayin takurawa ba, to mu kuma ba za mu fahimce shi a matsayin takurawa ba. Ra'ayinka ne kawai.
wanda shi kowa ta sa ɗan
Shi ya fi kowa tausayin ɗan adam, kuma shi ya fi kowa sanin haƙƙin ɗan adam. Sai ya ce ƙala Sufyan ko?
to amma ana
Ya ce ƙala Sufyan fa amma ana fa inna ma sami'tu Zuhri yuhaddithu an Muhammad bin Jubair ibn Mut'im an abi. Ni Sufyan ibn Uyayna kenan, ya ce na ji wannan hadisin ne daga Zuhuri yana ba da labari daga Muhammad bin Jubair bin Mut'im daga baban shi. Ya ce sami'tu annabiya sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sami'tu, Yace walam asma'u ay lam asma' az-zuhri, ban ji zuhri ba, kamar yadda ce zadal ladhi qalu li, wanda suka bani labari sun ƙara wannan kalma har zuwa ƙarshen hadisin. Na malam sai suratul najmi.
Suratul Najm. Wa qala Mujahid ذو مرة ذو قوة. وقاب قوسين حيث رمته من القوس ديبا أوجع وأقدى قضاء أداه. رب الشعر هو مرزق الجوزاء الذي وفى ما فرض عليه. آزفت الآزفة اقتربت الساعة سابدون البرقة. وقال عكرمة يتدلون بالحمير. وقال إبراهيم أفتمارونه أفتجادلونه. ومن قرأ أفتميرينه يعني أفتجهدونه. وقال ما زاغ البصر بصر محمد صلى الله عليه وسلم وما طغى وما جاوز ما رأى فتماروا
كذبوا.
كذبوا. وقال الحسن إذا هوى غاب. وقال ابن عباس وأغنى أغنى وأقنى أعطى فأرضى.
Suratul Najm. Na mu mun gangaro tun dai daga bakara ana ta bugawa, yau har mun zo wan najmi idza hawa. Allah ƙara mana lafiya da nisan kwana. Suratul Najm tana da ayoyi 61 ko 62 a wani lissafin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mujahid ya ce akwai kalmar ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. ذو مرة أنا مغنى أكن جبريل. ذو مرة أنا نفهم ذو قوة. Kawai kalmomin ne yake kawo wata ma'anar da larabci in baka san wannan ba. Zu mirratin zu quwwatin, Jibril mai ƙarfi ne. Ai ƙwarai kuwa Allah ya bashi ƙarfi. Zu mirratin, Ibn Abbas ya ce Allah yana nufin zu mirra Jibrilu mai kyakkyawan halitta ne, hasanul manzar, yana da wato manzarun hasan, yana da wato in zaka gan shi yana da kyau halitta shi mala'ika Jibrilu. Kuma an ce shadidul quwa ne. To wannan wasu malamai ne suke dan kawo iskali cewa ya za a fassara zu mirratin da ma'anar zu quwwatin, alhali kuma ya ce ya ce wa huwa shadidul quwa. Babu maimaiko a cikin wannan fassarar. To ai daman an ce wato shadidul quwa mai ƙarfi ne. To shine suka ce ba komai, shi ma zumirra din mai ƙarfi ne, ya zama badal kenan. Zumirratin shine badal a larabci, a nahau badal, canjin wancan, ko shadidul quwa ko zumirra. Ba kenan ba wasfu ba ne, dan kada a ce an yi maimai. An gane ko? Ko kuma suka ce akwai na farkon ana nufin mai ƙarfi ne a ilimi, zu quwwatin fil ilmi kenan, mai ƙarfi a cikin ilimi. Na biyu kuma quwwatun fil jasad, mai ƙarfin jiki. Kaga duk mai ƙarfi ne, amma ƙarfi biyu. Ƙarfin ilimi, Allah ya sifanta Jibrilu mai ƙarfin ilimi, Allah kuma ya daɗa sifanta shi a cikin ayar cewa mai ƙarfin, ba ni sunan shi, mai ƙarfin jiki. Shadidul quwa mai ƙarfi na ilimi, zumirratin mai ƙarfin gangan jiki. Aka gabatar da wato faqaddama al-ilmiyyati ala al-jasadiyyati.
Aka gabatar da ƙarfin ilimi akan ƙarfin jiki. Sai Allah ya fara bayanin cewa Jibrilu yana da ƙarfi na ilimi. To dan kar ka ɗauka ƙarfin ilimi kaɗai yake da shi, sai Allah ya daɗa maimaita ma ya ce to kuma yana da ƙarfin gangan jiki ma. Shine ma'anan kalmomi ɗin. Sai ƙaba ƙausaini au adana, ya ce haisul watar min alƙaus, akwai baka, akwai kwari da baka, an gane ko? Yawa, kusancinsu da junansu. Fakana ƙaba ƙausaini au adana, ma'ana kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji kamar miqdar masafa ƙaba ƙausaini au adana ne, kamar tsakanin